Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. To sai kalamin nata ya ba iyayen nasu mamaki. A fusace mami ta ce, "Kin ci gidanku dama kin ji ya ce da ke yake ne Safiya yake ko ke ce Safiyar?" Ranta ya gama ɓaci, ta mamance a ina take, da haka cikin fushi ta ce, "Eh, ni ce." Salati daga gurin suka ɗauka. Masu kuma dariya na sai lokacin ta fahimci shirman da ta yi. Da sau ta sa hannu ta toshe bakinta, ta bi su da ido, ta kasa cewa komai sai haki da take da tsoron da ya kama ta da barin zancen da ta yi. Ana kojin ta kira kanta da Safi ɗin shi sosai ran shi ya ɓaci. Ba abin da ya tsana irin yi wa Safiya kishiya. Shiru ya bai ce mata komai ba, amma ya sha alwashin gyara mata zama. Jannat tana ji tana gani aka tsaida batun auren su da Anwar ɗin, ba ta da ikon cewa komai. Dan takaici da gudu ta bar gurin, ta nufi ɗakin ta faɗa kan gado ta rushe da kuka. Da takaici ya da zuciyarta kuma ta wanzu cikin farin ciki za ta auri wanda take sha'awa. Anwar godiya wa iyayen sannan ya bar wurin suna ta sa masa albarka bisa amincewa da zaɓin nasa da ba tare da jayayya ba. Bayan ya bar gurin ne suka tsaida ranar auren nan da wata guda mai zuwa. Sosai take kuka, kukan takaici da baƙin ciki. Don har ta bata son aurenta da Anwar, shi sanya ta murna da sauyin rayuwar da ta samu. Ashe tsuguna bata ƙare ba. Ranar kwana ta tana kuka har gari ya waye. Shi ko Anwar kowa jikinsa, fatan shi da addu'a shi kawai Allah ya bayyana masa Safiyarsa kafin ya koma ga Allah. Wannan kenan. Tun daga wannan rana duka iyayen suka duƙufa gurin shirin auren, yayin da tun dama Anwar ya gina gidansa a Kano don ƙarere. Hakan ta ba iyayen damar narkawa gidan dukiya kamar ba a so. Ba abin da babu a cikin gidan sai babu. Janar ganin take kamar wasa da farko, amma da ta ga abun ya girmama haka ne sa ta kira Muniba tana kuka ta sanar da ita komai. Na jima da sama mana mafita Jannat, ki kwanta da hankali saboda karatun yara ba za mu samu damar zuwa bikin ki ba. Don haka muke neman alfarma a bar ma mai gidana ɗaurin auren a nan zai ɗaura. Kuma duk sun amince su baki da matsala ta wannan fanni, cewar Muniba ba tare da damuwar komai ba. Anti Muniba, ni ba wannan ne matsala ta ba, anti bana ƙaunar Anwar, kin sani so nake ya sake ni, taya kuma zan ci gaba da zama da shi? Ki taimake ni, wallahi bana son shi. Ta ƙarasa magana cikin kuka mai taɓa zuciya. Ko ba kya son shi ya zama miki dole ki daure hakan zuwa isowa ta Najeriya. Bana so ki gaddamar komai, ki jure, ni ma mun kusa zuwa. Haka dai ta mata faɗa da jan hankali har ta amince. Ba komai yasa Alhaji Bukar mijin Muniba cewa zai ɗaura musu auren ba sai dan sanin da akwai aure tsakanin su, shi yasa yayi wannan dabara. Suna wara da sun yi aure daga gidajen mazajen su suka zo bikin na ɗan uwan nasu, kuma dukkanin su kowa kallon Jannat suke mata. Magunguna na musamman Momin Anwar ta saka Dr. Maman Yusuf, likitan mata da ke Sokoto, ta haɗo wa Jannat. Tun kama daga na mallaka, ni'ima, sanyi da kuma sa kyautar dole don uban budurwa. Surka na mallaka. Babu wanda bata sa an yi wa Jannat ɗin ba don kawai Anwar ya mance da bayan sa ya fuskanci gaba. Zaune take gaban Mami, ta sa ta gaba da kwanon dahuwar zabo na mallaka da Maman Yusuf Sokoto ta dafa mata. Tana ci, sannan ga madarar ma'aurata ita ma an zuba mata a kofi tana ci. Sai ɓata rai take don ba ta son gyaran da ake mata, dan magungunan masu kyawu ne. Ni'ima kullum zuba mata take yi, ba sai zuba mata take yi tana ɓata mata farce, sanya ba ta so ma ana bata. Dan gidan ku wayannan su ne darajar ki a kuma mijin ki, don haka ki mai da hankali ki cinye. Dan ga tsumin kankana can da zuma a firish ma duk ki shanye shi. Da ƴar Sokoto nan ba ta so a sayi maganin ta ki amfani da shi, ciwon mami cikin faɗa. Ni wallahi na gaji mami, a bar ni haka, ni bana so da Allah mami, ciwon Jannat hawaye na biyo idanunta. Lallaɓa ta ta koma har ta samu ta kammala komai sannan ta ƙyale ta. Wannan kenan. To ranar ɗaurin aure da za a Alhaji Bukar zaune a falon shi yana kallon labarai, ya ɗaga waya ya kira baban Jannat ya shaida masa ya ɗaura auren. Ai ko sosai suka ji daɗi, nan fa aka ɓarke da murnar ɗaurin aure, gida aka ci gaba da shagalin biki. Yayin da amarya ji take kamar saƙon mutuwa aka aiko mata da shi, don kuka ta fashe da shi sai tsokanar ta ake yi. To Jannat ta yi kuka kamar ranta zai fita. Na iya rayuwanta ba mutumin ta tsana irin Anwar, ko kaɗan ba ta ƙaunar shi. Shi ko Anwar ko a jikin shi da ma zuciyar shi, dama zuciyar shi ta jima da barin jikin shi, sai dai dauriya kawai da.
Dauriya kawai kullum da yake neman Safiya yake a kafafen sada zumunta. Hotunanta da ya ɗauke ta bata sani ba su ne yake ɗorawa yayin da yake cigiyar ta. Kullum burin shi ta dawo rayuwar shi, yana mata san da shi kanshi bai san adadinsa ba. Abu guda kawai sani, sai da Safiya sai yake cikakken mutum. Wannan kenan. Da yadda aka so a yi musu dina fafur dukkanin suka ƙi amincewa, dole ta sa aka bar su ba dan an so ba, sai dan su ba sa so. Da misalin ƙarfe 9 dare Daɗi ya sa aka fitar da motocin gidan don raka amarya gidanta. Da ya gaji da haɗuwa bayan an gama yi musu nasiha. Irin kukan da Jannat ke yi kaɗai ya isa ya tabbatar maka da irin ƙiyayya da take wa auren. An yi rarrashin har an gaji, dole aka sa mata idanu. Tana ji tana gani aka ɗauke ta zuwa gidan mijin nata da ba ta ƙauna. Bayan kowa ya watse ne Anwar shi ma ya dira a gidan. Zuciyar shakunta ce dan shi san baya son Jannat saboda ba ta da kunya. Tun a falon gidan yake ji kukanta, don haka har ya ɓace ne fa ɗakin nata. Firgit ta miƙe jin an turo ƙofar, ganin shi ne yasa ta sha kunu. Shi ko a fusace ya ce, wallahi in ba ki ja bakin ki kin rufe min ba sai na ci ubanki a gidan nan. Ba na son iskanci, ya faɗi yana nuna mata da hannu. A fusace ce, shi dai wannan uban nawa ya gama maka komai tunda ya baka kyakkyawar ƴar shi, son kowa ƙin wanda ya rasa ka aura. Sai magana tana fari da ido gami da murguɗa baki. A tun daga ranar da ya aura min ke na ajiye a raina ban da maƙiyi sama da shi. Kuma wallahi sai ya da na sanin yin haka. Kuma ki ce tak ki ga yadda zan yi da ke. Ai tun kafin ma ya gama rufe baki ta ce, tak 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 tak, an faɗi kai duk abin da za ka yi, mugu kawai. Ai ko ta ta yayi hau jibga dan ba abin da ke ƙara mishi tsanarta irin kwaikwayon muryar Safiya shi da take. Baya son ana kwaikwayar masa ita. Jannatin tana Allah ya isa har ta zo ta shiru haka ya jibge ta sannan ya wuce ya bar ta a gurin tana kuka duk jiki a tashi a fashe. A inda ya bar ta ta kwanta ta sha a nan ya bar ta ta kwanta ta sha kwanta ta ƙoshi har barci awon gaba da ita a gurin saboda tsamin da jikinta ya mata. Ga mamakin Janet, gari ya wayewa ya dawo ɗakin ya ɗauke ta sai kan gado yana ajiye ta. Ta ga ya koma kan madubinta ya ɗauko jan baki ya zo ya tsaya mata kan gadon ya kwance zaninta ya sa mata a cinyoyinta sannan ya ja bargo ya rufe ta. Ta dire ƙasa ya ce, duk inda matsala ta zo min Safiya ta koyar da ni hanyar fita. Ko kin ce dukan ki ne a banza. Ficewa ya kira Mummy a waya, bayan ta ɗaga ya gaishe ta tambayi kwanan amarya a kunyace ce, Mummy ki zo da kanki, ba ta jin daɗi. Ko da ya faɗi haka sai Mummy ta gano nufinsa, don haka bata ce komai ba ta kashe wayar. Cikin abin da bai fi mintuna 20 ba ta iso gida, a falo ta same shi yana ganin ta ya sunkuyar da kai ƙasa kamar gaske. Kai tsaye ɗakin na Jannat ɗin ta shiga. A kwance ta same ta tana kuka, sai daga mamakin Anwar ɗin da ke biye da Mummy a baya yanzu kayan jikin Jannat ɗin suka ci karo da su. A ƙasa har da fant da bra da Mummy ta ɗago ta ba kaya ma a jikinta. Lokacin da idanunsa suka sauka akan boobs ɗinta da ke tsaye suna kallon shi, numfashin shi ne sau ɗaukewa. Da gani yake kamar Safiyar shi. Da sauri ɗauke idanunsa akan ta. Ita ko in yadda ta yi Mummy ta taɓa ta sai kunya take ji har cewa take, me yasa zaka kira Mummy? Me yasa? Ni dai bana so Mummy. Mummy baya ta ja ta dubi Anwar ɗin ta ce, kai ta toilet Anwar ka taimaka mata. Jiki a sanye isa gun ta yi sa hannu ya sure ta baki ɗaya zuwa toilet. Ita ko hannunta riƙe da zanin gadon ta dan ta san in ta bar shi to ita nata shirin da ta shiryo ya warware. Suna shiga toilet ɗin ya sake ta tim ta faɗi. Ga mamakin shi miƙewa ce da ƙyar tana murmushi. Ta ɗaura zanin gadon a jikinta ta ce, Safiya ba kai kaɗai ta maida ɗan wasa ba, za ka ga yadda ake buga ainihin wasa. Ta faɗi tana hararar shi. Rantsa idanu yana tuno muryar Safiyarsa. Me yasa kike kwaikwayon muryar Safiya ta? Me yasa ya mata tambaya yana binta da ido. Dariya ta wacce ke nuna zallan mugunta ta ce, dan wasan ya tafi da domin wasan ya tafi da kyawu mana ko? A ina kika taɓa jin muryarta da har kike kwaikwayon ta? Ya buƙaci amsa yana tsure ta da idanu. A mafarki na, ta bashi amsa sannan ta wuce abin da cikin abin wanka ba tare da kunyar komai ba ta saki zanin gadon ta tsaya gaban shi tsirara. Sai da ta gama rausayawa sannan ta zauna cikin ruwan ta lumshe ido. Ta ce, hanzarta ka zo ka wanke ni ɗan balajau. A hankali ya taka ya isa gabanta ya ɗan rankwafo ya ce, wani girgije-girgije da wani juye-juye to duk kin yi a banza. Ban ma kalle ki a matsayin mace ba bare ki burge ni. Mace ɗaya ce ke da damar burge zuciyata, ita ce Safiya na. Bayan ta kowace mace namiji nake kallon ta. Idan kika cire uwata da ƙannena. Yana kawo na juya fice masa daga toilet ɗin. Mummy wacce ta gama gyara ɗakin kenan ta ga ya fito abinka da yan boko wayo babu duhun kai. Ta ce, son ya kuma ka baro ta? Murmushi ya ce a ɗan kunyace. Na tsarki za ta yi shine ta ce in je kawai za ta iya. Kaga Anwar, ka dinga yi bin yar mutane a hankali ka ji ko? Kaga ka kai wa Safiya yanzu Jannat kuma kar ka janyo musu matsala. Ka dinga bin su a hankali, cewar Mummy cikin dauriya dan a kunyace take faɗan waɗannan.
Kalamin da ya zama dole. Insha Allah mami zan kiyaye. Nagode, cewa Anwar yana so sa kai. Wannan kenan. To duk masu dawowa ganin amarya sai da suka fahimci amarya ta kwana da angonta, dan Jannat a tattare take tafiya tana yarfa hannu. Tun abin bai ba Anwar haushi ba har ya koma yana bashi da ƴan uwansu, sai ya ga suna ta bin shi da ido, wanda shi kuma ya tsana kallo. Sai bayan kowa ya watse sannan Jannat ta mai da tafiya ta noma. Ɗakin shi ya shige ba tare da ya saurare ta ba. Wannan kenan. Bayan sati 2 da auren, Jannat ta fara fitowa da sabuwar tsirfa ta zubar da miyo a ɗakin duk inda ta so. Duk da cewa ba sa shiga shirgin juna, hakan bai hana ta bin duk inda ta san zai ganta ba. Don hankalin Anwar bai kai kanta ba har ya zo yana fuskantar ta. Sosai yake sake jin tsananta. Dan bai son ƙazanta, haka mata burki ya ƙudiri aniyan yi. Falo ya same ta kwance da leda tana tofar da miyo a ciki. Taka mata duka yayi, aiko da sauri ta miƙe zaune tana bin shi da kallon uku saura kwata. Sabon iskanci ne kuma kika fito da shi na tofar da miyo a gidan nan? Murmushi tai sannan ta sa hannu ta kare fuskarta alamun kunya. Ta sunkuyar da kai ta ce a kunyace, "Yaya, ai ajiyar ka ce ke sa na zubar da miyo ɗin." Cikin rashin fahimta ce, "Wace ajiya na baki? Ke dai fa bana son shashancin banza," ya faɗi yana nuna ta da hannu. Ƙara sanne kai ta ƙasa tana murmushi ta ce, "Yaya, cikin ka nake ɗauke da shi, shi ke sa ni yin haka." Kan uban can a gidan uban wane miki ciki? Cewar Anwar ba tare da ya san fitar magana ba, dan gabaki ɗaya ta goge masa hadda. Tana shiru tana murmushi ta ce, Ranar da ka taɓa kwantawa da ni, to na samu ciki, ina taya kamar na ta faɗi tana shafa cikin nata. Anwar tsabar ran shi ya gama ɓaci, bai san lokacin da yake fita da mari ba, ta faɗa a gurin ba tana kuka. Ko ba dai me zaki ce? Ko ba dai me zaka ce ciki naka ne wallahi, ba kuma ka isa ka ƙaryata ba, cewar Jannat hannunta riƙe da inda ya mare ta. Wato shege zaki kwaso ki kawo min gida saboda ni ban san inda yake min ciwo ba sai in karɓa. Haba, no wonder da ɗinki bai hana auren ba, ashe da wadaki. Wallahi ba zai yi ba, ki tattara ki tafi gidanku yanzu ba sai an jima ba. Ya faɗi rai ya ɓaci. Ta so tsayawa su goga, sai kuma ta fahimci cikin fushi yake, komai zai iya faruwa. Haka ne sa ta bar gurin ta wuce ɗakin ta, tana shiga ta ɗauko mayafinta da ke ɗin motar ta da handbag ɗinta ta zo ta wuce shi ta fice. Kai tsaye gidan ta nufa, ko da ta yi fakin tsayawa ta ƙirƙiro kuka tukunna ta fita daga motar ta shiga cikin gidan tana kuka. Mami da ke zaune akan dani a zabura ta miƙe ta nufo ta. Faɗa jikin Jannat ta sake rushewa da wani sabon kuka. Mami, na shiga uku, ya Anwar ne ya koro ni gida, wai cikin jikina ba nashi ba ne, wayyo Allah mami ki taimake ni. Na hawla wala quwwata illa billah ita ce ta faɗo bakin mami. Ƙirjin ta ji yana mata nauyi, kanta ya fara juya. Da sauri ta nemi gefen kujera ta zauna ta dafe kanta. Ta jima a haka tana karanto duk addu'ar ta zo bakinta, sannan ta kama hannun Jannat ɗin ta ja ta sama inda ɗakin ta yake, don wannan zancen ba na falo ba ne ba. Suna shiga gefen gado ta zaunar da ita, sannan ita ma ta zauna ta ce, "Ki ji tsoron Allah Jannat, ki tabbatar da cewa kin kai budurcin ki gidanki. Kin tabbatar da cewa kin kai budurcin ki gidanki." Mami, na tabbata shine ya fara kwanciya da ni a duniya. Bayan shi ban san kowa ba wallahi mami. Kuma a daren da aka kai ni komai ya faru. Ga ma scanning ɗina, kuma ki tambayi maman shi ta san komai. Ta ƙara fashewa da kuka. Mami, takardar scanning ɗin da Jannat ta samu wata ƙawarta ta yi mata kasancewar aikinta ne, ta karɓa ta fara dubawa. Ilai kuwa lissafi baya ƙarya. Date ɗin da aka kai ta ranar ta samu ciki kamar yadda hoton ya nuna. Share hawayenki gudaliya ta, je ki ɗaki, idan baban kira zan kira ki, kar ki damu kin ji ko? Ta ƙarasa magana cikin sigar rarrashi. Miƙewa Jannat ta ranta fes ta nufi ɗakin ta na da wanda babu abin da aka cire a cikinsa, ranta fes. Wannan kenan. To mahaifin Jannat sosai ran shi ba cikin abin da Anwar ya wa ‘yarsa wacce gabaki ɗaya duniya babu abin da ya fi so sama da ita. Mahaifin Anwar ɗin ya kira a waya inda ya buƙaci ya inda lokaci su zo Kano akwai 'yar matsala. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka iso Kano kamar yadda ya buƙata. Sawa ya mahaifin Anwar ɗin ya kira su a waya ya ce ya zo gidansu Jannat suna jiran shi. Anwar ko a jikin shi dan ya san gaskiya ɗaya ce, babu abin da za a masa. Ko da ya iso gidan, a falon daɗin Jannat ya same su. Bayan ya gaida kowa ne ya samu guri ya zauna a ƙasa nesa da Jannat kaɗan. Alhaji, ga mun hallara tun jiya da ka ce mu zo, na rasa abin da ke yi min daɗi. Ka daure ka sanar da mu kuma me ke faruwa don Allah, cewar mahaifin Anwar. Bana gida Jannat ta zo ta samu mahaifiyarta da wata magana wacce hankali na ya kasa ɗauka. Shi ne yasa na ce kowa ya hallara a kamo bakin zaren. Wannan gaskiya ne Alhaji, shi dama amfanin zaman taron kenan. Abinda ba a gane ba a nemi sani, cewar mahaifin Anwar. Jannat na ɗauki.
Jannat na ɗauke da ciki na tsawon sati 4 kamar yadda scanning ɗinta ya nuna rana da ta tare a gidan Anwar ta same shi. To sai farin ciki ya bayyana akan fuskar iyayen Anwar. Nisa daɗin Jannat ya sannan ya ci gaba da cewa, sai dai Anwar ya ce cikin ba nashi ba ne ba. Da shi ta zo. Kauri ya faru da salati yayin da Jannat ta sake rushewa da kukan mai tsuma zuciya. A zafa mama Anwar ɗin ta miƙe ta kwashe shi da mari kafin ya yi wani yunƙuri ta sake zuba masa wani marin, sannan ta fara magana hawaye na biyu idanunta ta ce, ƙarya kake Anwar, ka sha ƙarya ka tozarta mana ahali. Wallahi yarinya kamalalliya aka kai maka gidanka, aka kai maka gidanka. Kai ne mutum na farko da ya fara saninta. Ni da kai shaidu ne akan haka. Ko ka manta kiran da aka yi min a waya na cewa in zo in adana ta? Ko ka mance a halin da naje na same ta? Na ce ka mance ne? Ta ƙarasa magana cikin wani irin ƙaraji. Wayyo Anwar sai yanzu ya tuno inda da yawa kansa, ashe shi dalilin da yasa ya ƙara gyara wasan, shi dalilin da yasa ta ƙara gyara wasan, ashe tana da manufa ta manna masa a cikin da ba nashi ba kenan. To a nan za mu tsaya.